A wani ibtila'in gobara da ba a san sanadiyyar faruwarsa ba a gidan wani basarake mai suna Sarki Bello Gobira da ke unguwar Mana Babba. Gobarar da ta faru ne a wuraren ƙarfe 6:30 na maraice, inda ta laƙume gidan basaraken baki ɗaya. A tattaunawa mu da basaraken domin jin sanadiyyar gobarar, ya tabbata wa manema labarai cewa abu ne wanda ya zo daga Allah. Ya kuma nuna jin daɗinsa tare da godiya ga ma'aikatan kwana-kwana a bisa ƙoƙarin da suka yi wajen tsaida gobarar.
Sunana Sarki Bello Gobira, sarkin matasan Sokoto, sanin turakin sarkin Kuɗin Silani. Ina gode ma Allah Ta'ala maɗaukin sarki, ina gode ma al'ummar musulmi da suka zo suka jajanta min daga ko'ina cikin Najeriya game da wanga ibtila'i da ya samu na gobara. So wanga al'amari abu ne wanda ya zo daga wurin Ubangiji. Allah shi ya bani kuma shi ya ƙaddarar da haka. So ni ban ɗauki wanga abun wani abun damuwa ko wani abun tadda hankali ba. Ni kawai abun da na aje, babu abun da zai iya faruwa sai da sanin Allah. In ka duba a cikin Qur'ani, a cikin hadisai, akwai inda aka yi bayanuka iri-iri, ƙaddara ta alheri da ta sharri dukkan su daga wurin Ubangiji suke. Sannan babu wani abu da ka iya faruwa ga bawa ba tare da sanin Allah ba. Shi aka cewa ya alamu ma fil barri wal bahari wa ma tasqudu min warqatin illa ya allama. So duk abin da kaga ya faru ga bawa, right from my creation. Haka Allah ya tsara kuma haka ya rubuta kuma ba mai canza shi. Ban da wata masaniya don ban na yi ban gida. Ko da abin ya faru dai, mai ɗaki na tana nan, ta ce zuwa ƙarfe 6:30 na maraice ta ga hayaƙi wurin AC yana tashi. To dai ko da aka ce maka dai magariba ta yi, gidan ya ɗauki wuta. So ko da muka zo da fire service suka zo wurin dubawa dai, abin ya yi ƙamari. So dai ka ji takaitaccen abin da ya faru. Fire service duk abin da aka yi gaskiya sun yi. So saboda da faɗa musu cikin gaugawa suka zo ba tare da sun nemi a ba su komi ba. Kuma suka zo suka yi kuma suka koma suka sake dawowa cikin gaugawa. Saboda haka duk abin da ya kamata su yi sun yi. Don haka mun gode ma Allah kuma mun gode ma jami'an abin da ka kula da wannan ma'aikatar. Abin da aka yi hasara wanga wuri sai Allah. So saboda haka akwai abubuwa da yawa, in ka mai da wani abu, wani abu aka mai da shi. Saboda in kun duba dai kun gani ba abin da aka yi ta da shi wanga gidan. So saboda haka dai abin da ya ɓace, ina roƙon Allah mai da
Rahoton kenan Bilyamin Abdullahi daga jihar Sokoto, tarayyar Najeriya.